Halifanci ma yau ni ba ni kai ba halifa na bane. Magana halifanci ma ni ba kai halifa na bane yau. Sai lokacin da ka dawo ka cire wannan, za mu sake mayar maka da mubayawan mu. Amma yanzu ni na cire mubaya ana kanka, kai ba halifa na bane a Tijaniya. Ba yadda za a ce maka wannan abin da kake ba daidai bane. Ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah, ina ka zama halifansa? Billahi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, kakanka Halifa Sunusi ba zai yi haka ba. Wallahi, wallahi tallahi ba zai yi haka ba.
Tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya sa an ƙirƙiri wani kafet an shimfiɗa a cikin falonsa, ko mu ce maktabansa, da yake zama mai ɗauke da suna Mai Martaba Muhammad Sunusi na biyu, wanda yin haka ya kawo cece kuce hatta tsakaninsu 'yan bin addinin Tijjani, bi ma'ana 'yan bin hanyar Shehu Ahmadu Tijjani, wanda shi wannan al'umma ta duniya tun shaida shi ne wato khalifa magajin Shehu Brema a ƙasan nan. To alhamdulillah, su ya suma kenan, kuma an saba a sami haka akan menene? Taɓa janibin fiyayyen halitta, annabin tsira sallallahu alaihi wa sallam. An wa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, bi iznillahi za mu yi ƙoƙari mu yi zance na adalci gabanin sanya muku raddi ko martani da wani ɗan ɗarika ya yi musu, wato ɗan Yola ya yi musa akan wannan ƙadiyya, ganin rashin kyautuwa da dacewan a rubuta sunan fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma a bi kai a taka, wanda shi kansa Mai Martaba Sunusi na biyu ya fito ya ba da wa kansa kariya akan abin da ya ƙi yadda abin da ya yi kuskure ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka yi masu daraja, kada mu manta a cikin wannan addinin nasu aka samu Abdul Inyas, wanda wannan mutumi zindiki, arni, kafiri, yana daga cikinsu, kuma shi ya yi wata magana mafi muni, mafi ƙazanta, mafi a'udhu billah. Ya yi wannan magana wanda har yanzu muna tsammanin ba a kashe shi ba kamar yadda aka yanke masa hukuncin kisa. Muna fata Allah ya ba da daman da iko ɗau hawan wanda za su zartar masa da hukunci, domin iko da dama kan akwai, ba za a yi masa zartar masa da hukunci ba ne. Da shi da takwaransa Jamburi, wanda suka fito suka yi cin mutunci ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Ala ra'si shi wannan Abdul Inyas ɗin, bawan Inyas, ya fito ya yi wata ƙazamar magana mafi muni, mafi girma, wanda ba zan iya maimaita ta ba wallahi. So yawa masu daraja, abinda nake so ku gane, waɗannan mutane ba ma shi wannan wanda ya rubuta sunansa yake ganin wai shi don na da sunan fiyayyen halitta zai rubuta ya taka. Yau ko sunanka ne da kai kake ganin kai mai kima ne, mai daraja, ya dace da hankali, ƙwaƙwalwa lafiyayye a rubuta sunanka ana takawa? Tsakani da Allah, hankali, ƙwaƙwalwa mai kyau, kai a matsayinka na mai daraja, mai mutunci, mai kima, ya kyautu wani ya rubuta sunanka ya dinga takawa? Balantana sunan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ba mu amsa, ‘yan uwa, ku ba wa kanku amsa, ya ba wa kansa amsa. Na farko kenan. Na biyu, al'umma ku sani, ku gane, waɗannan mutane so da yawa, so da yawa, ko a cikin littattafansu, ko a sautinsu, ko a maganganunsu, yadda suke guluwi ga shehinnansu, wanda mun sani ittifaƙi ne da mu da wasunsu da suke taƙiya a cikinsu, mun shaida an sami kafirai arna waɗanda ba taɓa samun irinsu ba tun da Allah ya yi duniya, masu kiran komai Allah. A'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billah.
Allah ya wuce haka, Allah ya wuce haka. Idan kuka duba ko a aƙidan mutanen nan yanda ta samo asali, ba su yadda cewa Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa ba bi zatihi, kamar yadda ya faɗa ya daidaita akan al'arshinsa, kamar yadda yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wannan aya, Ar-Rahmanu ko Ar-Rahman alal arshi stawa, Ubangiji mai rahama ya daidaita akan alharshinsa. Ƙaryan waɗannan zindiƙan suka ce a'a, bi zatihi yana ko'ina. Ƙarya kuke yi, tsarki ta tabbata ga Allah. Allah ya wuce ya zauna a masai ko kwata ko wani ƙazanta, wallahi Allah ya wuce. Amma mun sani iliminsa yana nan a ko'ina, fi kulli makan akwai ilimi na Ubangiji. Saboda haka yan ku gane, an samu zindiƙai har a wannan lokaci, kuma suna nan suna yawo akan tituna a garuruwa, ana ganin su, wanda waɗannan mutane sun yi magana mafi muni akan janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A garin nan namu na Bauchi anan aka samu wani yaro ɗan banza zindiki, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ɗan ƙanƙanin bawa, ɗan ƙanƙanin halitta cikin halittun Allah, wa iyazu billah. Wannan ƙarya ne. Annabi shine mafi khairu khalqillah, khairu khalqillah shine mafi ƙololo daga cikin halittun Ubangiji, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare sa. Saboda haka aka samu wani zindiƙin yaro still wanda ya yi magana ta kafirci, ya ce magana da ya fito daga bakin mai tsarki, bakin da babu kamansa sallallahu alaihi wa sallam, ya karantar da sahabbai hadisi da za su dinga yi masa, ya ce wanda shehinsa ya karantar da su tafi na Annabi. To wallahi duk wanda yake da itikadi ko yake itikadin ko yake da aƙidan akwai wani shehi ko wani ƙutubi ko wani imami da yake da abin da ya fi na manzon Allah, kafiri ne, domin kafirci ne. Annabi shi aka ce abi, wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka yawa masu daraja, zan sanya muku waɗannan bayanai na wannan ɗan ɗarika a ɗan taƙaice, ku ji raddin da shi wannan yayi ma shi wannan mai martaba. Yake cewa inda Imamu Malik rahmatullahi alai yana nan, sai ya sa an zane shi, an zane wa Sarki Sunusi na biyu, in ji shi wannan shi ɗan ɗarika. Ya ba da dalilai irin yadda wane menene Imamu Malik suke girmama ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda Imamu Malik baya hawa bisa raƙumi cikin garin Madina, saboda menene? Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam yana kwance a cikin wannan gari saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma yau ku duba, sunan fiyayyen halitta aka rubuta kuma a taka, ko sunan kan naka ne ya kyautu, ya dace da hankali da tunani mai kyau ka shimfiɗa shi a taka shi? Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Ga bidiyon sa nan insha Allah ta'ala.
Halifanci ma yau ni ba ni kai ba halifa na bane. Magana halifanci ma ni ba kai halifa na bane yau. Sai lokacin da ka dawo ka cire wannan, za mu sake mayar maka da mubayawan mu. Amma yanzu ni na cire mubaya a na kanka. Kai ba halifa na bane a Tijaniya. Ba yadda za a ce maka wannan abin da kake ba daidai bane. Shehu Ibrahim yana cewa walaiti ya kassi bataini idlaini fawqahu, walaiti ya kasiddiqi laiti ka ja'fari, walaiti akunu yawma turbatan na'alihi. Shehu Ibrahim cewa ina ma a ce ni ne yau na zama ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ni, kai kuma ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah, ina ka zama halifansa? Billahi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, kakanka Halifa Sunusi ba zai yi haka ba. Wallahi wallahi tallahi ba zai yi haka ba. Shehu Ibrahim ya cewa walaitiya yauma kuntu turbatan nalihi, ƙasar takalmin manzon Allah.
Kai kuma a ce a kira ka da shi halifan Shehu Ibrahim, ka zo ba mana Shehu Ibrahim fa saboda son manzon Allah, ƴaƴansa cikin kashi 100, kashi 90 da wani abu maza duk sunayen Annabi Muhammadu ne. Kashi 90 da wani abu cikin ƴaƴan Shehu Ibrahim 100 mazaje, duk cikin 'ya'yan da ya haifa mazaje kaf gaba ɗaya sunan Annabi Muhammadu ne. Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, kaza, duk haka zaka samu. Wanda yake ba sunan irin su Halifa Abdullahi ko su Shehu Tijjani ko su ne, amma duk sauran sunan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim wata rana barawo ya shiga gidan Shehu Ibrahim, ana cewa barawo aka kama, barawo, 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 har Shehu Ibrahim ya ji hayaniya ya fito. A ce a'a, barawo kuma a gidana ya za bar kuma Shehu Ibrahim, Shehu barawo ne ba muka kama, ga kayan da ya sata maka kaza kaza kaza. Barawo eh, ya ce malam me sunan ka? Ya ce sunana Muhammad. Ya ce ba kun ji ba, mutum ya zo gidansa zai ɗauki kayansa, kun zo kun kama shi. Ya ce ku sake shi. Ya ce zo ka shiga ka ɗibi duk abin da kake so ka tafi, saboda yana ɗauke da sunan Muhammad. Ɗauke ka shiga kaya kayi, amma saboda darajar wannan sunan shi ya lamunce shi, ya ɗauke idonsa daga duk abin da ya faru, ya ce ka zo ka ɗauka ka tafi. Saboda haka sunan manzon Allah a littafi in kana kalle shi, masoya Annabi Muhammadu za su sa hannunsu su sumbace shi, su sa su a idonsu har abadan, har ka mutu idonka ba zai mutu ba. Sunan. Saboda haka sunan mujarradi an kira ka da wannan sunan, kai photocopy sunan ne, ana ganin albarkan mai sunan ne. Saboda haka muddin wallahi baka dawo ka canja wannan sunan ba, baka ce ka canja wannan abin da ka faɗa ba, wallahi tallahi ni kai ba halifa na ba ne. Dan duk girman da za mu yi wa mutum mu ga yana girmama manzon Allah. Ka kasance halifan mu ya zamanto lallai kuwa abin da su Shehu Ibrahim suke kai, abin da su Shehu Tijjani suke kai, kana kai. Yawa magana wani mai martaba wannan duk bai taso ba, maganar halifa bai taso ba. Amma mu wallahi wannan abin ɗin izala in aka gaya masa dukiyarsu ga annabi, ko saboda tsoron gudun maganar duniya zai tattara ya bar wannan abin. Amma kuma ka zo ka fito ka ce za ka kare wannan abin, ka ce kai har ka kawo dalilai. Sunan annabi aka ce, yanzu inda babu sunan Annabi Muhammadu abin da rubuta, ka rubuta duk sunayen da kake so, in ka cire wannan sunan na Annabi Muhammadu duk ba wanda zai magana akan wannan abu. Saboda haka ɗan uwa musulmi, mu ma'auninmu ga mutum shine mu ga ya yake girmama Annabi Muhammadu, ya yake ganin girman manzon Allah. Kowaye mutum a duniya billahi zala girmansa a wajenmu shine ya yake kallon girman Annabi Muhammadu. In dai sahabbai za su fito su yaki, ka duba fa, mu dawo ma a sulhul Hudaybiya, Sayyidina Ali fa cewa kasa a cewa aka yi masa ya goge Rasulullahi, manzon Allah ne ma ya ce masa ya goge, ya sa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Sai na Ali ya ce ba zai goge Rasulullahi ba. Amma da aka ce masa ya goge bi ismi kallahumma, ya goge bismillahir rahmanir rahim, ya sa bi ismi kallahumma, ya goge ya sa bi ismi kallahumma. Amma da aka ce masa ya goge Rasulullahi, ya ce ba zai goge ba. Sha sa manzo Allah ladabi ake yi masa, ladabi ake yi masa na ƙarshe. Mu haka yan uwa, mu dai a duk mutumin da muka ga muke binsa, yadda muka ga shehinanmu bayin Allah suke girmama manzo Allah, wani ya zo ce zai wulaƙanta manzo Allah, wallahi tallahi ba za mu bi shi ba, kowa ya shi. Girmanka ka girmama Annabi Muhammadu, sai mu baka girmanka, sai mu baka darajanka. Amma lokacin da kake nema ka nakasta darajar manzon Allah, wallahi tallahi ko kai waye ne, ba mu ba kai. Wannan mun raba hanya. Halifanci ma yau ni kai ba halifa na ba ne. Magana halifanci ma ni ba kai halifa na ba ne yau. Sai lokacin da ka dawo ka cire wannan, za mu sake mayar maka da mubayawan mu. Amma yanzu ni na cire mubaya ana kanka, kai ba halifa na ba ne a Tijaniya. Ba yadda za a ce maka wannan abin da kake ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa Walaiti ya kasibtaini idlaini fawqahu, walaiti ya kasiddiqi laiti ka ja'fari, walaiti akunu yawma turbatan na'alihi. Shai Ibrahim cewa ina ma a ce ni ne yau na zama ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ni, kai kuma ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah, ina ka zama halifansa? Billahi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, kakanka Halifa Sunusi ba zai yi haka ba. Wallahi wallahi tallahi ba zai yi haka ba. Shehu Ibrahim ya cewa walaitiya yauma kuntu turbatan nalihi, ƙasar takalmin manzon Allah. Kai kuma a ce a kira ka da shi halifan Shehu Ibrahim, ka zo ba mana Shehu Ibrahim fa saboda son manzon Allah, ƴaƴansa cikin kashi 100, kashi 90 da wani abu maza duk sunayen Annabi Muhammadu ne. Kashi 90 da wani abu cikin ƴaƴan Shehu Ibrahim 100 mazaje, duk cikin 'ya'yan da ya haifa mazaje kaf gaba ɗaya sunan Annabi Muhammadu ne. Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, kaza, duk haka zaka samu. Wanda yake ba sunan irin su Halifa Abdullahi ko su Shehu Tijjani ko su ne, amma duk sauran sunan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim wata rana barawo ya shiga gidan Shehu Ibrahim, ana cewa barawo aka kama, barawo, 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 har Shehu Ibrahim ya ji hayaniya ya fito. A ce a'a, barawo kuma a gidana ya za bar kuma Shehu Ibrahim, Shehu barawo ne ba muka kama, ga kayan da ya sata maka kaza kaza kaza. Barawo eh. Ya ce malam me sunan ka? Ya ce sunana Muhammad. Ya ce ba kun ji ba, mutum ya zo gidansa zai ɗauki kayansa, kun zo kun kama shi. Ya ce ku sake shi. Ya ce zo ka shiga ka ɗibi duk abin da kake so ka tafi, saboda yana ɗauke da sunan Muhammad. Ɗauke ka shiga kaya kayi, amma saboda darajar wannan sunan shi ya lamunce shi, ya ɗauke idonsa daga duk abin da ya faru, ya ce ka zo ka ɗauka ka tafi. Saboda haka sunan manzon Allah a littafi in kana kalle shi, masoya Annabi Muhammadu za su sa hannunsu su sumbace shi, su sa su a idonsu har abadan, har ka mutu idonka ba zai mutu ba. Sunan. Saboda haka sunan mujarradi an kira ka da wannan sunan, kai photocopy sunan ne, ana ganin albarkan mai sunan ne. Saboda haka muddin wallahi baka dawo ka canja wannan sunan ba, baka ce ka canja wannan abin da ka faɗa ba, wallahi tallahi ni kai ba halifa na ba ne. Dan duk girman da za mu yi wa mutum, mu ga yana girmama manzon Allah. Ka kasance halifan mu ya zamanto lallai kuwa abin da su Shehu Ibrahim suke kai, abin da su Shehu Tijjani suke kai, kana kai. Yawa magana wani mai martaba wannan duk bai taso ba, maganar halifa bai taso ba. Amma mu wallahi wannan abun ɗin izala in aka gaya masa dukiyarsu ga annabi, ko saboda tsoron gudun maganar duniya zai tattara ya bar wannan abun. Amma kuma ka zo ka fito ka ce za ka kare wannan abun, ka ce kai har ka kawo dalilai. Sunan annabi aka ce, yanzu inda babu sunan Annabi Muhammadu abin da rubuta, ka rubuta duk sunayen da kake so, in ka cire wannan sunan na Annabi Muhammadu duk ba wanda zai magana akan wannan abu. Saboda haka ɗan uwa musulmi, mu ma'auninmu ga mutum shine mu ga ya yake girmama Annabi Muhammadu, ya yake ganin girman manzon Allah. Kowaye mutum a duniya bilali zala girmansa a wajenmu shine ya yake kallon girman Annabi Muhammadu. In dai sahabbai za su fito su yaki, ka duba fa, mu dawo ma a sulhul Hudaybiya, sai dina Ali fa cewa kasa a cewa aka yi masa ya goge Rasulullahi, manzon Allah ne ma ya ce masa ya goge, ya sa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Sai na Ali ya ce ba zai goge Rasulullahi ba. Amma da aka ce masa ya goge bi ismi kallahumma, ya goge bismillahir rahmanir rahim, ya sa bi ismi kallahumma, ya goge ya sa bi ismi kallahumma. Amma da aka ce masa ya goge Rasulullahi, ya ce ba zai goge ba. Sha sa manzo Allah ladabi ake yi masa, ladabi ake yi masa na ƙarshe. Mu haka yan uwa, mu dai a duk mutumin da muka ga muke binsa, yadda muka ga shehinanmu Bayin Allah suke girmama manzo Allah, wani ya zo ce zai wulaƙanta manzo Allah, wallahi tallahi ba za mu bi shi ba, kowa ya shi. Girman ka, ka girmama Annabi Muhammadu, sai mu baka girman ka, sai mu baka darajanka. Amma lokacin da kake nema ka nakasta darajar manzon Allah, wallahi tallahi ko kai waye ne, ba mu ba kai. Wannan mun raba hanya.